Wannan ba da aka ce. To da ka dan an kwakulo wannan ƙaryar, an ce ƙarya ce, kuma haya gaga gari ta ce ana zagin annabi, maƙiya Allah wanda babu Allah a zuciyarsu. Kai wa mutum sharri ya zagi annabi, ya zagi sabon annabi, ka tsunko bayanin sa na sukunkuna saboda zalunci. Ka tsufa baka san ka tsufa ba, ka yi furfura baka san ka yi furfura ba, kana tunanin Allah zai ga yawan furfurarka, kai wa mutum sharri ya ƙyale ka. Ba kunya ba tsoron Allah. Littafin gashi nan an bashi a kasuwa ana saiwa, annabin Allah yawon gidan karuwa yake, wata ran ma wai ya haɗu da ta kirki. Sai da aka gama komai an shirya, wai ya gurfana a kanta, sai ta fashe da kuka, ya ce kukan me kuma? Sai ta ce kawai matsalar rayuwa ta sa ni ban taɓa yi ba, yau ne ranar farko. Sai ce to je kina ban miki ma kuɗin, sai ya tafi ya nemi wata. Annabi fa, annabi fa. Wa kullum dukkanin annabawan nan minal akayar suna cikin zababbu. Kaji wani zababbu ne kuma ga su ta a gidan karuwa. Zagin annaba an riga an gama, tonowa ne kawai ya rage mai kuma za mu ci gaba da yi. Mai hankali sai ya gane. Ka ga mai hankali ke gane furfurar tinkiya. Ko a kawo tinkiya Abdullahi za a gane furfurar. Yace haza zikirun, wannan shine tunatarwa ta gaske. Wa inna lil muttaqina la husna ma'ab. Ga masu bin diddigin Qur'ani sai aiki suna da kyakkyawan makoma. Ita ce jannatu adani.
جنات عدن مفتحة لهم الأبواب متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب وعندهم قاصرات الطرف أتراب هذا ما توعدون ليوم الحساب.
Yanzu wanda yake faɗa da Qur'ani bai gaji ba har yanzu suka ko da alhamdulillah na ji wani daga cikin Ahlus sunnan nan na gani yana bayani a cikin wasan, kuma bayanin sa akwai abin tausayi. Yace to mu fa nan gaba muna ganin yadda tafiyar nan take tafiya, to nan gaba sai ka zo ma kana neman karanta hadisin abin ya gagare ka. To amma mu in dai an ce annabi ya ce, mu dai mun yadda, in ma ba haka ba ne alhakin akan wanda suka dora mu. Na ce to an fara saki kenan. Ina kallon bidiyon sai ina mamakin bawan Allah. Ya ce mu dai kawai tun da abin ya zama haka.
Abin ne fa bai.
Wani hanya ce sai da hakan malam, da hakan ma ka tsaya to kai dai kawai ba gane ba, amma dai alhaki akan wanda ya rubuta ba ba shi. Wallahi malam ina kallon bidiyon na ce bawan Allah kenan. Za a yi malam. To tun farko da waƙan ma suka kama, ai ba he yanzu ba. Duk da ka ga an zauna lafiya an san idan aka dosa. An san halaccin waƙan ne sai yanzu za a zo a ce kuma a yi. Ai a yi, to ina za a yi waƙan ba. Buhari ne ya kawo, yana nan cikin Buhari yin waƙar hada mandiri. A cikin masallacin Annabi, yana nan cikin Sahihul Bukhari. Dan garan bambance Kano ne ya ce Buharin Najeriya. A'a, shi wannan mai mulki ne, wancan ko mai hadisi ne. To tun farko da waƙa aka ɗauko mu da ai da mun san inda aka dosa da an zauna lafiya. Yanzu kuma a ce da mawaƙi mushriki. A ai labarin kuma ya wuce, sai dai a tuba sharrin da aka yi mai da yanzu kuma a tuba. Wala garbatan nasu, ina muke ne?
Jannatu adnin mufattahatan.
To wannan jannatu adanin din ita ce mai tafsirin Dabar na Ahlus Sunna ya ce to nan Allah ya zaba zai dankare gidansa ya zo ya tare. To ni daga inda zai kauran ne kuma sai dai kuma labari yayi gaba ma bincika mu gano gurin. Jannatu adanin mufattahatan lahumul abwab, wanda an buɗe ƙofofi jiran masu shiga ake. Muttaqiina fiya, masu holewa ne a ciki, yad'una ne fiya bi fakihatin, suna da'awar a kawo masa kayan marmari kasiratin mai yawa, wa sharabin da abin shan da bashi da guba. Wa indahum, a tare da su akwai kasuratu ɗarfi, mata masu takaitaccen gani. Ka san namiji da kishi, Allah ce to ba kowa zai gansu ba, a tirabin ƙawayen juna ne kuma. Sai aka ce to matan aljanna ne suna can an shirya su, wata ta yi kaza, wata ta yi kaza, wata an yi ta da gwal, wata da zinari, wata da zabar jadi. Kai kana so ka taba ka ji taushi, ita kuma da wani ƙarfe ce. Duba da kayan kula ka bari ka ga labarin mata aljanna ba kan gado alaji. Kafarta an yi da gwal, wuyanta kuma an yi da zabar jadu, hannunta kuma an yi da azurfa, To ka ji me kuma ga kallabi kuma ya taɓo sama ta bakwai. Magabata sun yi aiki, sai dai Allah ya saka kowa da abin da ya kuma. Haza ma tu'aduna.
هذا ما توعدون ليوم الحساب. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. هذا وإن للطاغين لشر مآب. جهنم يصلونها وبئس المهاد.
Ya ce haza ma tu'aduna, wannan gidan aljanna shine abin da ake alkawari ne, aka yi alkawarinsa ga mutanen kirki ne yawmul hisabi, ranar bincike. Inna haza, lalle wannan, la rizquna, shine namu arzikin, in ka shiga malahu min nafadin, ba karewa. Ba a cewa tashi yau kuɗin ka ya kare. Sai duniya ba gidan haya ba ne. Haza, wannan fa abin da Allah yake gaya muku ba shine makoman mutumin banza ba. Inna lidagina la sharra ma'abi, akwai mummunan makoma ga masu tsallaka dokokin Allah, ita ce mummunan jahannama ya salauna, wai wutan musulmi kenan. Rawahul Bukhari. Idan kun shiga kun fito, a rubuta muku jahannamiyin, kowa kuka zagaya cikin aljanna ya ce wannan tsohon dan jahannama ne, kuma kai wasa wani tsohon magaryaci ne kuma. Babisal mihad, Allah ce tir da wannan wajen shaƙatawa, a ce mai hankali zai je kaza da ka ce kuma ka yi ƙoƙari kar ka ga toku da kuka ce ma in an shiga ba za a fito ba. Shi ƙoƙari yake sai ka ce zai shiga, matsalar sai dai ka ce Allahu akbar. Ai shi yasa Shehu Tijjani, Allah ya ƙara lafiya in ko kuma Allah ya ƙara me za a ce, shi da ya zo kaga sai ya ce mu na tare da mu ba za su shiga wuta ba, la ta masu humun na'ar. Ya ce mu dai kan wuta ba za ta ƙona su ba. Ya ce wa amma ikwanuna ahli sunna, ya ce amma ƴan uwanmu ahli sunna sa ya da kuluna sun mai kharujuna, za su shiga sannan su hutu. Kaga ƴan uwansa abin da ya ce, ya ce amma Shehu Tijjani, ni ma ina tare da Shehu Tijjani, wallahi ba na fatan in shiga. Shi ce ai na tare da shi ba zai shiga ba, su kuma da suka ce sai mun leko mun dandana.